Matsalolin masturbation, ba matan ba, ba mazan ba. A wannan zamanin da muke ciki, mata sun fi maza yawaita aikata masturbation, ma'ana istimna'i. Da yawan mata suna nan suna biya wa kansu buƙata, sukan gamsar da kansu lokacin da suka buƙaci su ji sun gamsar da kansu sukan yi. Wata ta ita kaɗai, wata kuma ta nemo abokiyar gurbinta su zo su biya wa kansu buƙata. Lallai ki sani matsala ce babba a gare ki. Lallai ki sani wannan abin da kike yi zai hana ki zaman aure, zai sa in kika yi aure ba za ki taɓa jin daɗin mijinki ba, zai kashe miki aure, zai hana ki haihuwa, zai buɗe miki gaba, zai sa miki warin gaba, zai sa miki gaban ki ya zama ya buɗe, zai sa miki dattin mara, zai sa miki yawan ciwon mara, zai sa miki gaba ɗaya jikinki ya sako-sako, ki lalace gaba ɗaya, ki fita daga matsayinki na mace wacce aka sani mai mutunci, mai daraja. A daina aikata wannan abun. In kin san kuma kina aikatawa, daga yau ki daina. Ki nemi magungunan da za su wanke mara, su matse ki, su cire miki dattin mara kamar haka. Ku yan uwa share din wannan bidiyon domin al'umma su gani su amfana. Ki nemo ganyen mangoro, ki nemo kanumfari, ki nemo kurkum, ki nemo citta, ki nemo garin habbatus sauda. Ki haɗe wa'innan abubuwa guri ɗaya, ki dafa su, ki ringa matsa lemon tsami a ciki, kina shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda, wa'innan matsaloli duk za su kawo da izinin Allah. Zai wanke miki mara, zai fi tabbanki da mataccen mani. Sannan ki nemi lemon tsami ki ringa wanke gabanki da shi domin warin gaban da ya sa miki ya gushi. Dan neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.